An shiga ruɗani da fargaba a wasu garuruwan ƙasar Chadi da dama sakamakon jita-jita da kafofin sada zumunta na yanar gizo ke yaɗawa cewa wasu matsafa na satar al'aurar maza. Lamarin dai ya faro ne tun daga birnin Mandu da ke kudancin ƙasar, inda wasu matasa huɗu suka yi iƙirarin cewa an sace musu al'aurarsu ta hanyar baƙin tsafi. Gwamnati ta ce lamarin na neman wuce gona da iri, domin kuwa ana kaiwa mutane hari tare da jikkata da dama saboda zargi marasa tushe a zahiri. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. An shiga rudani da fargaba a wasu garuruwan ƙasar Chad da dama sakamakon jita-jita da kafofin sada zumunta na yanar gizo ke yaɗawa cewar wasu matsafa na satar al'aurar maza. Lamarin dai ya faro ne daga birnin Mandu da ke kudancin ƙasar, inda wasu matasa huɗu suka yi iƙirarin cewa an sace musu al'aurarsu ta hanyar baƙin tsafi na yaɗuwa kamar wutar daji a wasu manyan biranen ƙasar Chadi. Sakamakon jita-jita da bidiyoyi iri-iri da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, duk da cewa ba a tabbatar da wannan zargi a likitanci ko a hukumance ba, lamarin dai ya bazu tare da tada hankula a tsakiyar N'Djamena, babban birnin ƙasar. Bisa hakan, tuni wasu fusatattun mutane suka yi yunƙurin kashe wani mutum wanda suka zarga da sace al'aurar wasu yara maza uku bayan ya yi musabaha da su. Sai dai bayan lakaɗa masa na jaki ya tsira da ransa sakamakon shiga tsakani da 'yan sanda suka yi, amma ya ji jiki da ɗan karen duka. Babu tushe a zahiri a yayin da ake fuskantar wannan lamari, wanda a halin yanzu girmansa na iya haifar da hargitsi na zaman lafiyar jama'a. Abin da gwamnatin Chadi ta ce kan lamarin, sai dai gwamnati ta yanke shawarar tashi tsaye don ƙoƙarin kawo ƙarshen lamarin. Kakakin gwamnatin Chadi, Kasim Sharif, ya ce lamarin na neman wuce gona da iri, domin kuwa ana kaiwa mutane hari tare da jikkata da dama saboda zargi marasa tushe a zahiri. A cewar gwamnatin dai, ba za ta zuba ido tana gani har lamarin ya girma ba ta yadda mutane ke ɗaukar doka a hannunsu.